Ya ’yan uwa, ku sani Ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'aninsu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Asabar, wanda ya dace da yau muna 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam na da 1442, daidai da yau muna 17 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Mamman Barda, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba ana gabatarwa. Jiya idan ba za a manta ba, mun karanta aya ta 11 da ta 12, kuma ba mu ci gaba da tattaunawa akan ayoyin ba, lokaci ya mana halinsa. Da haka muka tsaya akan cewa insha Allahu ta'ala idan mun zo yau za mu tashi akan ayoyin, musamman ayoyin suna magana akan mas'alolin da suka shafi gado. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon fahimtar daidai da kuma aikata abin da yake daidai. Mai Allah Maɗaukakin sarki ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Bayan wato a dunkulalliyar magana da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi cewa lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Bayan wannan dunkulalliyar magana da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi cewa maza suna da kasansu daga abin da iyaye suka mutu suka bari da kuma makusanta, sannan mata su ma suna da kasansu daga cikin abin da iyaye suka mutu suka bari da kuma abin da makusanta suka mutu suka bari. Mimma qalla minhu aw kasura, daga cikin abin da ya zama mai yawa na abin da aka bari din ko kuma ɗan kaɗan. Allah ya ce nasiban mafruḍa, wani kaso ne wanda yake abin tabbatarwa, abin yankewa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi a cikin Alƙur'ani mai girma. To bayan wannan bayanin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara fashin baki game da al'amarin da ya shafi waɗanda suka mutu suka bar wani abu na dukiya da kuma waɗanda aka mutu aka bari. Menene alaƙar da ke tsakaninsu ta wannan ɓangaren? Wato yana da kyau mu fara fahimtar cewa duk wani wanda za ka ji an ambata a lokacin da ake maganar gado a ce mashi uba, da zaran an ce uba ya rasu, to wanda zai zama an bari zai zama ɗa. Idan aka ce ɗa ya rasu, to zai zama wanda aka bari zai zama uba. Idan aka ce wato ɗan uwa ya rasu, to zai zama wanda aka bari yana da alaƙa da zamowar shi ɗan uwa. Sannan wani lokaci ana iya cewa wani mutum ya rasu ko wata mata ta rasu, sai a ce ta bar kaza da kaza da kaza. To duk wani wanda wato zai yi alaƙa da mamacin, idan ɗa ne, to alaƙar shi da mamacin za ta zama alaƙa ce ta ubantaka. Idan kuma uba ne, zai zama alaƙar shi da mamacin alaƙa ce ta zama wannan mamacin ɗa a gare shi. Idan ɗan uwa ne, zai zama alaƙar shi da mamacin ta zama wa shi ɗan uwa. Hakanan idan miji ne, zai zama alaƙar shi da wanda ya bari zai zama mata. Idan kuma mata ce, alaƙarta da wanda ta bari zai zama miji. Ina fatan mun fahimci wannan. So don haka duk lokacin da aka faɗi wani wanda aka ce ya rasu kuma aka sa mai laƙabin uba, to wanda zai alaƙa da shi ɗa ne. In aka sa mai laƙabin ɗa, wanda zai alaƙa da shi uba ne. Ina fatan mun fahimci wannan. To amma akwai lokacin da za a zo a ce wani mutum ya rasu, to sai a ce ya bar uwa, ya bar uba, ya bar ‘ya'ya. Idan aka zo ɓangaren uwa da uba, su alaƙarsu da shi ɗa ne a wajensu, don haka su a wajensu ɗa ya rasu. Idan kuma wato ainihin ‘ya'yan da ya rasu ne, to za a ce uba ya rasu. Idan mata ce wadda tana nan, ita ma za a ce miji ya rasu. To zai zama kowa irin wannan alaƙa da ta ƙulla shi da mamaci ita ce za ta ba da damar adadin menene zai cancanta a cikin dukiyar da mamaci ya mutu ya bari. Ina fatan mun fahimci wannan. Da haka duk lokacin da za a tattauna akan matsalar gado, yana da kyau mutum ya lura da ainihin wannan tsarin. Allah subhanahu wa ta'ala ya jera waɗanda wato ya ba gado a cikin Alƙur'ani mai girma bisa ga wani kyakkyawan tsari wanda yake ɗauke da wasu saƙonni na musamman. Allah ya fara ambatar ‘ya'ya saboda su ne masu rauni, sannan aka biyo baya da iyaye saboda su ne asali, sannan aka biyo baya da ainihin mata, sannan miji, alaƙarsu ta auratayya, amma mata ta fi rauni akan mijin sai aka gabatar da ita. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya gabatar da gadon ‘yan uwa li'ummai, saboda a galibin lokuta sukan yi nisa da al'amarin da ya shafi gado. Sannan aka zo a ƙarshen sura, Ubangiji ta'ala ya ambata gado na ‘yan uwa li'ubbai da kuma shaƙiƙai, waɗanda su kuma sun fi kusa da mamaci a galibin lokuta. So idan muka lura da tsarin, Allah maɗaukin sarki ya kalli, wato Allah ya nufaci bayyana wani abu na adalci tun wato a farkon zana waɗanda za a ba gado da kuma waɗanda za a gada.
Sai Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasici fi auladikum a cikin sha'anin ‘ya'yanku. Lizzakari mithlu hazzil unsayayn, ɗa yana da, ko kuma a ce namiji kenan daga cikin ‘ya'yan yana da kwatankwacin kaso biyu na abin da mace za ta cancanta a cikin gado, wato matsayinta na ita ma ta ainihin ɗiya, ko kuma ka ce ‘ya, saboda in aka zo gado akan ce ɗa sai a ce ɗan ɗa, amma wani lokaci Bahaushe yakan ce ɗan ɗa yana nufin ɗa, amma an zo lissafin gado to ba za a yarda ka ce ɗan ɗa ba, saboda akwai abin da ake ce ma ɗan ɗa, akwai ɗan ‘ya. Kun ga suna da bambanci wajen matsala ta gado. To don haka mace a duk lokacin da aka samu ɗa aka samu kuma ‘ya, to ana iya cewa kuma ga ɗan ‘ya, ga ‘yar ‘ya, ga kuma ɗan ɗa, zai zama jika kenan. Ina fatan mun fahimci wannan. Duk da a maganar Bahaushe yakan ce ɗan ɗa, a ce wannan wane ne, ce ɗan ɗana ne. A bisa ga haƙiƙanin lamari idan da za ka kula da zancen zai zama jikan shi ne, saboda ɗa ne ga ɗana. To amma ko da haka kuke faɗa, idan an zo wajen gado ɗa daban ɗan ɗa daban, ana cewa al'ibnu sai a ce ibnul ibni. Don haka a nan al'aulad jam'i ne na alwalad, alwalad kuma shine ɗa namiji da ‘ya mace duka suna ƙunsuwa a cikin kalma ta alwalad, wanda jam'in shine al'aulad. Shi yasa da Allah ya faɗa ya ce yusikumullahu fi auladikum, sai ya ce lizzakari mithlu hazzil unsayayn, namiji yana cin kaso biyu na abin da mace take cancanta daga cikin su al'aulad ɗin. Fa in kunna nisa'an, idan kuma su waɗanda aka bari al'auladu ɗin sun zama mata ne, ma'ana babu maza a tattare da su, to Allah sai ya ce a fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn, sun zamo sama da guda biyu, falahunna thulutha ma tarak, suna da biyu bisa ukun abin da mamaci ya mutu ya bari. A nan malamai sun yi azanci cewa idan aka zo nan ana lissafin biyu, an ce sama da biyu, sai aka ce suna da sulusani, to ya kamata a ce lissafin ya fara daga biyu. To amma wannan lissafin kwatankwacin shi ya faru a ƙarshen sura, inda Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya ambata gadan ‘yar uwa li'abbiya da kuma ‘yar uwa shaƙiƙiya, inda Allah ya bayyana cewa in sun zamo biyu za su ɗauki sulusani, idan kuma ita kaɗai ce za ta ɗauki rabin dukiya. To sai ya zama a kwatankwacin wancan lissafin shine zai dawo a nan. Don haka wannan sama da biyun to ana nufin biyu abin da ya sama. Da haka idan suka zamo biyu mata kenan, falahunna sulusa ma tarak, suna da biyu bisa ukun abin da wannan mamaci ya mutu ya bari. Sai ce falahuma sulusani mimma tarak. Sai ce Allah ya ce wa in kanat wahidatan, idan kuma guda ɗaya ce ita ɗaya ɗin kenan ƙarƙashin lafazin al'aulad, ya zama ɗaya ɗaya ce aka mutu aka bari, a falahan nisfu, to tana da rabin dukiya. Kun ga a nan ba ambaci gadan, ba ambaci to idan shi kuma ɗa namiji ne shi kaɗai aka bari ba, tunda dai dama ta Allah maɗaukin sarki ya ce lizzakari mislu hazzul unsayayn, namiji yana cin kaso biyu na gadan abin da mace take ainihin cancanta, ko ba haka ba? Shine ka'idar farko da Allah maɗaukin sarki ya shata. Ita wannan ka'ida za ta ci gaba da yin aiki a matakai da yawa na gado, duk da dai akwai inda wato ka'ida ba za ta tafi ba, shi ma aya alƙur'ani ce ta nuna rashin tafiyarta, amma dai duk inda wani nassi bai zo ba ya karya wannan ka'ida, to tana nan a matsayinta na ka'ida. Don haka nan da Allah ya ce lizzakari mislu hazzul unthayayn, sannan sai ya ce fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falahan nisfu. Idan kuma guda ɗaya ce tana da rabi. To a nan kenan idan namiji ɗaya ne aka bari fa zai cinye dukiya gaba ɗaya. Kun fahimci matsala? Tunda ai yana da mislu haddil unsayayn, ita wannan ɗin unsa ce ta cancanci rabi. Don haka lokacin da ya zama wanda ba ita ba ne ɗa ne shi kaɗai aka bari, to zai kwashe dukiyar ne gaba ɗaya. Tunda dama akwai wuraren da zai zama yana cikin waɗanda za su iya yin asibiti.
Allah maɗaukin sarki ya ce wali abawaihi, kuma iyayen shi suna da likulli wahidin minhum as-sudusu, kowane ɗaya daga cikinsu zai iya cancantar 1/6 mimma taraka, daga abin da shi mamaci ya mutu ya bari ɗa a gare su kenan, in kana lahu walad, idan yana da ɗa. Ma'ana idan yana da ɗa wanda shi ɗin ya zama uba ga ɗan, su kuma suka zama iyaye a gare shi, to za su cancanci 1/6. Kowane ɗaya daga cikinsu zai cancanci 1/6. Kun ga nan wani abawaihi, sai Allah ya ce li kulli wahidin minhuma as-sudusu, kowane ɗaya daga cikinsu zai cancanci 1/6. Don haka nan wannan ɗan wanda aka bari namiji ne ko mace, tunda dai yana lafazin al'aulad, dama mun ce yana ɗaukar al'ibnu da albintu. Idan aka ce al'ibnu ana nufin ɗa namiji, albintu ana nufin ƴa mace, alwaladu kuma ɗa wanda yake namiji ne ko mace. Don haka in dai aka bar alwaladu, ya zama akwai alwaladu sai ga iyaye, to waɗannan iyayen kowanne daga cikinsu zai cancanci sudusi. Ina fatan an fahimci wannan. Allah ya ce fa in lam yakul lahu waladun, idan kuma baya da ɗa, shi ainihin wato shi mamacin wanda ya mutu ya bari, ya bar ainihin iyayen, wa warithahu abawahu, kuma iyayen shi suka gaje shi, fali ummihi sulus, to ita uwa tana da sulusi, sai ya zama a nan uba zai zo ya ainihin zai zo ya asibci kenan. Allah ya ce fa in kana lahu ikhwatun, idan kuma yana da ƴan uwa, fali ummihi sudus, to ita uwa za ta zama ta ɗauki 1/6. An fahimci matsala? Idan yana da ƴan uwa, sawa'an ƴan uwan nan maza ne ko mata ne, shi wannan mamacin yana da ƴan uwa, to waɗannan ƴan uwan za su kare uwa daga cin 1/3, ko da ko ba za su yi gado ba. Za su kare uwa daga cin 1/3, za ta koma ta ci 1/6. Mun fahimci matsala? Sai ya zama sauran dukiyar ta tafi ga ainihin wato uba. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin, bayan ainihin wasiya, aw dainin ko kuma yusi biha wanda shi mamacin yayi wasici da ita, bayan wasiya wadda mamacin yayi wasici da ita, aw dainin ko kuma bashi wanda ake bin mamacin. A nan hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa za a gabatar da bashi akan wasiya. A nan wasu malamai suka ce menene hikimar da ta sa Allah maɗaukin sarki ya gabatar da wasiya akan ainihin wato akan bashi? Suka ce saboda shi bashi yana da mai bin shi, shi bashi yana da wanda zai bi shi, yana da wanda zai zo ya tsaya ya ce sai an bashi kayan shi. Amma ita wasiya ana mamatan wato magadan ma suna iya yin rigima su ce ba su yarda da wasicin da aka yi ba, tunda wani abu ne na sadaka ko wani abu ne na kyauta, mamacin zai ce yayi wasici ga kaza a bawa ne, dama dai da sharɗin kada abin da aka yi wasici din ya zama ya wuce 1/3 dukiya. Allah ya ce aba'ukum iyayenku wa abna'ukum da kuma ƴaƴanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku sani ba wanne ne daga cikin su zai fi zama mai amfani a gare ku. Shin iyayen ne za su zamo nan gaba su za su fi yi maku amfani, ko ƴaƴan ne? Allah Maɗaukakin sarki shi ya ban kan shi sani akan wannan al'amarin. Da haka kowanne daga cikinsu yana da muhimmancin da yake da shi na alaƙar da yake da ita da mamaci. Don haka ba za ku zo ku da kanku ku ware dukiya gaba ɗaya ku ba iyayenku ba saboda kallon cewa su ne asalinku, kamar yadda ba za ku kwashe dukiya gaba ɗaya ku ba 'ya'yanku ba saboda kallon cewa su ababen tausayi ne. Allah Maɗaukakin sarki shi zai raba ya ba kowa, kuma ya ba kowa abin da ya cancanta ba tare da ainihin wato kallon abin da ku ne kuke ganin ya kamata ya gudana ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Faridatan min Allah, wannan wani abu ne na wajibi na farilla daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah kana aliman hakima, lallai Allah ya kasance masani kuma mai hikima a cikin dukkan abin da yake gudanarwa. Sai Allah ya ce ne
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
na.
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار. وصية من الله. والله عليم حليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma walakum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matanku suka mutu suka bari. Mace ɗaya ko mata sama da ɗaya idan suka mutu suka bar wani abu na dukiya, matsayinku na waɗanda suke maza a gare su, kuna cancantar rabin wannan dukiya. In lam yakul lahunna walad, idan ba su da ɗa, ma'ana ɗa wanda yake su suka haife shi ko da ba tare da ku suka haifi wannan ɗa ɗin ba, idan har ba su da wannan ɗan, to kuna da rabin dukiya. Fa in kana lahunna waladun, idan kuma suna da ɗa wanda suka haifa tare da ku ko kuma tare da wani mijin daban wanda ba ku ba, falakumur rubu'u, to kuna cin 1/4 na dukiya. Mimma tarakna, daga abin da suka mutu suka bari. Min ba'di wasiyyatin yusina biha aw dayn, bayan wasiya wadda suka yi wasici da ita ko kuma ainihin bashi. Kamar yadda muka bayani a baya, ana gabatar da bashi akan ainihin wasiya. Wala hunnar rubu'u, sannan suna cancantar 1/4 mimma taraktum, daga cikin abin da kuka bari, in lam yakul lakum walad, idan ba ku da ɗa, ma'ana ba ku da ɗa tare da su ko kuma tare da wata matar, ɗan da dai naku ne ku kuka haife shi. Fa in kana lakum waladun, idan kuna da ɗa tare da su, falahunna thumunu, suna cancantar 1/8 mimma taraktum, daga abin da kuka mutu kuka bari. Min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn, bayan wasiyar da kuka yi wasici da ita ko kuma ainihin bashi. Wannan shine abin da ya shafi gadon mata da miji a tsakaninsu. A miji yana cancantar rabi idan ya kasance a matar shi ba ta da ɗa daga shi ko kuma daga wani mijin, kamar yadda zai cancanci 1/4 idan kuma ya kasance akwai ɗa wato tare da ita, ita kuma za ta cancanci 1/4 idan babu ɗa, wato ba ya da ɗa wanda ya bari wato nata ko kuma wanda yake ma ba nata ba, sannan tana cancanta 1/8 idan babu wannan ɗa. Wannan ƙa'idar mace ɗaya da mata sama da ɗaya duka haka za su haɗu a cikin wannan gado. Shi yasa so da dama mata sun fi so a ce suna da 'ya'ya maza a tattare da miji lokacin da miji ya mutu ya bar wasu kaya, musamman a ce ya bar kaya masu kwari. An fahimci wannan? Za ka ga an ɗora lissafi, za ta ga cewa kusan ita za ta kwashe komai, tunda dai idan aka kwashe wannan dukiya za ta koma ƙarƙashin kulawarta, da ita da waliyanta da waɗanda suke da alaƙa da ita, da waɗanda ta aminta su kula da wannan dukiya.
So don haka wannan tsarin sai ya zama akwai nau'i na tausayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara a tsakankanin ainihin miji da mata. Kun ga idan ka kalli miji ka kalli mata, haɗuwa ce kusan za ka iya cewa kamar haɗuwar kan titi, ko ba haka ba? Domin babu wani wanda ke da alaƙa da ɗan uwan shi ta fuskar zumunta, duk da ana samun auren zumunci, amma dai ba shine asali ba. Domin ba zumuncin ne ya haɗa auren ba, dama aure yakan haɗu tsakanin miji da tsakanin namiji da mace, ko da akwai zumunci ko da babu zumunci. Don haka lokacin da aka samu wannan a dalilin da zai zama a yi wannan gadon, to wannan alaƙa ce ta auratayya wadda asalinta haɗuwa ce ta kan titi. Amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ƙulla wannan alaƙar cewa idan ɗaya ya rasu ɗayan zai gaje shi, shi ma ɗayan idan Allah ya karɓi rayuwar shi ɗayan zai gaje shi. Sannan sai Allah ya ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan, idan ya kasance namiji, nan ya ce jumlatu yurasu fi mahalli raf'in sifatun li rajulin, ma'ana idan ya kasance mutumin yana sifantuwa da cewa za a gaje shi a matsayin kalala. Kalala shine kullu man la walada lahu wala walida, duk wani wanda bai da uba bai da ɗa, ba uba tattare da shi babu ɗa tattare da shi, sai ‘yan uwa ne za su gaje shi. Allah yake cewa wanda za a gadan in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun, ko kuma mace ce wadda za a gada a matsayin kalala, walahu akhun aw ukhtun, sai ya zama yana da ɗan uwa ko kuma ‘yar uwa. A nan ana magana ‘yan uwa wato li'ummai, saboda ‘yan uwa li'abbai da kuma ‘yan uwa shaƙiƙai Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata gadansu a ƙarshen wannan sura mai albarka. So don haka idan akwai wannan, to sai ya zama fallikulli wahidin minhum as-sudus, kowanne ɗaya daga cikinsu yana da ainihin 1/6 na dukiya. Fa in kanu akthara min dalika, idan sun zamo sama da biyu kenan, fahum shuraka'u fi sulus, to za su yi tarayya ne a cikin sulusi, wato mazansu da matansu gaba ɗaya. An fahimci wannan? Idan suka kasance su biyu, to za a ba su 1/6, idan za a ba kowa daga cikinsu 1/6. Idan kuma ya kasance sun fi haka, to za su tattaru gaba ɗaya a cikin 1/3. Wato kaga kenan idan biyu ne za su raba kenan a tsakaninsu. Idan ma wato sun fi biyu, to za su tattaru ne gaba ɗaya a cikin wannan sulusi, kuma za su je su raba shi a tsakaninsu. Zukuruhum wa unthahum ko wa inathuhum min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, bayan wasiya wadda aka yi wasici da ita, aw dainin ko kuma bashi, wato wanda ake bin wannan mamacin. Bayan an fitar da bashi, an fitar da abin da aka yi wasici, to sauran abin da ya rage shine wanda za a raba. Allah ya ce wasiyatan min Allah, wannan umarce-umarcen na Allah subhanahu wa ta'ala da wannan tsarin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara al'amarin gado a kan shi, wani umarni ne na musamman mai ƙarfi, shine wasiya ana. Tunda dama Allah ya kira shi wasiya, yana nufin umarni mai girma. Yusikumullahu fi auladikum, ƙarshe kuma ya ce wasiyatan min Allah. Wannan masdari ne suka ce mai ƙarfafa abin da ya zo na yusikumullahu fi auladikum. Da haka yusikumullahu fi auladikum wasiyatan min Allah. In wallahu alimun, Allah masani ne game da abin da wato shi Allah ɗin yake gudanarwa ga halittunsa, wanda kuma daga cikin sanin nasa ne wannan kyakkyawan tsari dangane da abin da ya shafi gado. Halim, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai haƙuri ne, mai juriya ne, yakan jinkirtar da yin ukuba ga wanda ya cancanci ukuba, wato har Allah ya bashi dama ya tuba zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya ganar da mu. Sai Allah ya ce mu.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tilka hududullah, wancananka yana nufin waɗannan hukunce-hukunce da aka ambata dukkansu hududullahi, wato haddodi ne na Allah, iyakoki ne na Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara waɗanda yake so bayi su kasance a kai. Tun daga kan umarce-umarcen da Allah ya yi dangane da dukiyar marayu har zuwa abin da ya shafi wannan gado da Allah Maɗaukakin sarki ya raba. Hududullahi wato dokoki ne na Allah, iyakoki ne na Allah da Ubangiji ta'ala ya shata. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yudkhilhu nara, Allah zai shigar da shi wuta, wata irin wuta ta musamman. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah, afwan, ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljannoni a ranar tashin alkiyama. Aljanna ba ɗaya ba, aljanna daban-daban waɗanda suke kunshe da alkhairai masu tarin yawa. Fiha anharun min ma'in ghairi asidin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Waɗannan duk suna cikin gidan aljanna. Allah ya sifanta aljanna da sifofi masu yawa waɗanda suka zo a cikin ayoyi da dama na Alƙur'ani mai girma da kuma hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka samu cikin yan aljanna. Zalika wa zalika al-fawzul azim, wannan kuma shine babban rabo mai girma wanda dukkan bayi suke fatan su kai zuwa gare shi, wato na samun ainihin tagomashi da kyakkyawan sakamako na gidan aljanna. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ya ta'adda hududahu, kuma yake ta ƙetare iyakokin Allah, yudkhilhu nara, Allah zai shigar da shi wata irin wuta, khalidan fiha, yana mai dawwama a cikinta. Sannan walahu azabun muhin, yana da azaba ta wulaƙanci, ta ƙasƙanci, ta tozarci, wato a gidan wuta, a matsayin sakamakon da ya cancanci Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mashi sakamakon abin da ya aikata a cikin wannan duniya na saba ma dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata wato daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, hadisin da yake matsayin kamar sababi na saukar waɗannan ayoyi da Ubangiji ta'ala ya ambata hukunce-hukuncen da suka shafi gado. Akwai hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda, da yake cewa wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya je ya gaishe ni da shi da Abubakar, a wato sun je sun gaishe ni a cikin Bani Salama, suna tafiya da ƙafafuwansu. Sai suka same ni na samu kaina cikin wani hayyacin da na fita daga cikin hankalina. Sai manzon Allah ya ba da umarni cewa a kawo ruwa. Manzon Allah ya yi alwala, sannan sai manzon Allah ya ɗauki wannan ruwa na alwala sai ya yayyafa mun, nan take sai na farka. Faƙultu, sai na ce, kaifa asna'u fi mali ya Rasulallah, ya manzon Allah, ya zan yi da dukiyata? Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu haddil unsayin. Da haka wannan aya kenan tana da sababi na sauka, duk da wasu malamai suna ambata wasu hadisan na daban waɗanda suke tabbatar da ainihin wato saukar wannan aya. Waɗannan ayoyi guda biyu babu shakka suna da hukunce-hukunce masu tarin yawa a ƙarƙashinsu, kuma za mu lura da cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da muhimmanci ƙwarai da gaske wajen ambata lissafin abin da ake ce ma al-furud ko al-fara'id al-muqaddara, wanda malamai sukan kira su al-fara'id al-muqaddara fi kitabillah, wato rabon gado wanda Ubangiji ta'ala ya riga ya tsara a cikin Alkur'ani mai girma.
Za mu ga akwai rabi, akwai 1/4, akwai 1/8, akwai 2/3, akwai 1/3, akwai 1/6. Sannan masu gadon ɓangaren maza da ɓangaren mata duka, wato idan mun bi waɗannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki ya iyakance mana su. Da farko akwai waɗanda ake ce ma wato rassa, waɗanda su ne al'aulad, maza ne ko kuma maza da mata. Ubangiji ta'ala ya bayyana cewa idan suka kaɗaita da dukiya, aka wayi gari babu wanda zai gaji wannan dukiya sai su, to za a kasa wannan dukiya ne. Idan namiji ne dama zai cinye dukiya gaba ɗaya, idan mace ce kamar yadda muka ji za ta ci rabin dukiya, idan kuma namiji ne da mace to za a raba wannan dukiya kashi uku, sai a ba namiji kashi biyu, sai a ba mace kashi ɗaya. Shine abin da ya tabbata a cikin farko-farkon wannan lissafi na lizzakari mislu hazzul unsayin. So don haka wannan ka'ida ce daga cikin ka'idoji da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar. Ɓangare na biyu shine gadon waɗanda suke su ne asali, waɗanda su ne iyaye, waɗanda suke gado. Malamai sun ɗora su akan halaye daban-daban. Hali na farko shine iyaye su kaɗaita da cin dukiya gaba ɗaya, ya zama mamaci bai bar kowa daga cikin ‘ya'ya ba, ko ‘yan uwa, ko mata, ko kuma idan mace ce ta rasu ba ta bar miji ba, ya zama kawai su ne za su ci wannan dukiya. Ko dai ya zama lokacin da shi mamacin ya rasu bai taɓa yin aure ba, kun ga ba maganar mata a tattare da shi, ba maganar ‘ya'ya a tattare da shi. Ko kuma ya zama lokacin da ya rasu ya taɓa yin aure amma tuni sun rabu da matar shi, kun ga kenan yanzu yana matsayin ɗa ne kawai ya mutu, don haka waɗanda za su gaje shi iyaye ne. A wannan lokaci Ubangiji ta'ala ya farlanta za a ba uwa 1/3 a irin wannan halin, shi kuma uba sai ya kwashe sauran abin da ya rage na dukiya. Sai zama waccan ka'ida ta lizzakari mislu hazzul unsayain ta shigo, tunda idan aka ɗauki 1/3 a cikin dukiya gaba ɗaya, abin da zai rage shine 2/3. An fahimci mas'ala? To sai zama wannan ka'ida ta lizzakari mislu hazzul unsayain za a yi amfani da ita. Wannan kuma shine abin da ya fito fili a cikin faɗar Allah maɗaukin sarki, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi sulus. Anan kun ga shi ma kamar yadda muka yi bayani wajen gadon ɗa, ba a yi magana akan uba ba. To tunda an riga an ce waɗanda suka gaje shi su ne iyayen shi, ko fa in lam yakul lahu waladun, idan bai da ɗa, wa warithahu abawahu, sai ya zama waɗanda suka gaje shi iyayen shi ne, maza a iyayen shi ne da namiji da mace. Sai Allah ya ce fali ummihi as-sulusu, uwar shi mahaifiyar shi kenan tana da sulusi 1/3. To tunda tana da sulusi 1/3, kuma ga waccan ka'ida wadda muka faɗa, wanda idan ba wani nassi ne ya karya ta ba, ko wata ka'ida daga cikin ka'idojin da malamai suka bi wajen samar da ita wajen mas'ala ta rabon gado, to ka'ida tana nan tana ta tafiya a kowane ɓangare. Sai a ɗauko waccan ka'ida sai a amfani da ita, lizzakari mislu haddul unsayain. Da haka sai ya zama bayan an cire 1/3, sai abin da ya rage 2/3 sai uba ya kwashe gaba ɗaya. Sai ya zama ya bisa uku da zamowar shi uba yana daidai da uwa, sannan ya cinye sauran saboda shi asibi ne, tunda dama shine mafi kusan namiji ga mamacin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin. Bayan an raba duk abin da za a raba na gado, sai manzon Allah ya ce to abin da ya rage fali aula rajulin zakar, zai zama wanda zai cancance shine mafi kusa ga mamacin kuma namiji. Mun fahimci mas'alar? Don haka kenan yanzu wane ne mafi kusa da mamacin kuma namiji? Shine uba. Don haka sai ya kwashe sauran abin da ya rage. Hali na uku shine iyayen su zamo a tare da su akwai miji ko mata. To a nan yanda al'amarin zai kasance shine waɗannan miji ko mata, kasan da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa nasu a cikin aya ta biyu, kowa zai ɗauki nashi. Idan miji ne mata kenan, idan ko mata ce miji kenan. Da haka idan miji ne zai ɗauki kasan shi, idan ya ɗauki kasan shi to sauran kuma sai a dawo ɓangaren iyaye. Idan ya kasance dama Miji ne zai ɗauki ainihin abin nan zai ɗauki rabi, idan kuma mata ce za ta ɗau 1/4. Don haka a wannan lokaci sai ya zama a uwa za ta ɗauki sulusul baƙi, wato abin da ya rage bayan miji ya ɗauki kasan shi, ko bayan uwa ko bayan mata ta ɗauki kasanta, idan ya zama wanda aka bari namiji ne ko wanda aka bari mace ne, to sauran abin da ya saura shi ake ce ma albaƙi, abin da ya saura na dukiya ga yanan. To za a raba shi kashi uku, sai a ba uwa kashi ɗaya bisa wannan ukun. Ina fata an fahimci wannan. Sauran kuma sai ya zama ainihin wato uba sai ya kwashe shi gaba ɗaya. Wannan shine abin da wasu daga cikin sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam suka yi hukunci a kai, kamar Umar ɗan Khattab, kamar Usman Ibn Affan, da riwaya mafi inganci daga Ali ibn Abi Talib, da kuma magana daga Abdullahi dan Mas'ud da Zaid ibn Thabit. Kuma shi ita ce fatawar al-fuqaha us-sab'a da kuma al-a'immatul arba'a, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad ibn Hanbal, da kuma jumhurin malamai, duka sun tafi akan wannan tsarin. Hali na huɗu shine wato daga cikin halayen da uwaye wato iyaye suke samun kansu a ciki, shine su haɗu tare da 'yan uwa. 'Yan uwan nan biyu ne ko sama da haka. Sannan waɗannan iyayen wato a nan wurin sawa'an kanu minal abawaini aw minal abi aw minal ummi, waɗannan 'yan uwan biyu ne ko sama da haka, sannan 'yan uwa ne shaƙiƙai ko 'yan uwa ne li'abbai ko kuma 'yan uwa ne li'ummai. A nan wurin fa innahum la yarisuna ma'al abi shay'an, ba sa gadon komai tare da uba. Idan akwai uba aka bar dukiya, ga uwa ga uba, muna fahimta ko? Ga uwa ga uba ga 'yan uwa biyu ne ko sama da haka, waɗannan 'yan uwan kuma li'abbai ne ko shaƙiƙai ko li'ummai. To a ƙa'ida shi uba zai sha makance su, li'annahum mahjubuna bihi, za su zama an sha makance su da uba, walakinnahum ma'a zalika yahjibuna al'umma 'ani thuluth ila sudus. Sai dai duk da haka kuma samuwarsu zai sa kuma su sha makance uwa daga cancantar ta ci 1/3 ta koma tana cancantar ta ci 1/6. Kun fahimci matsala? A nan su ba za su yi gado ba, amma kuma sun yi ma wani mai gado illa. Sun sha makance uwa, sun hana ta ta ci 1/3, amma kuma su bayan sun hana ta kuma su uba sai ya zo gaba ɗaya kora su, sai ya zama ba za su cancanci komai ba. Mun fahimci wannan? Dalili shine faɗar Allah maɗaukin sarki, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Idan yana da ƴan uwa, uwar tana da me? Tana da sudus. To a nan ba ambata su ƴan uwa ga abin da za su gado ba, saboda dama an ambata cewa waɗanda akwai iyaye guda biyu, don haka uba zai zo ya sha makance su. Amma nan malamai suna cewa a hikima a nan wajen sha makance uwa da suka yi daga sulusi zuwa sudusi, cewa anna abahum yali nikahahu, babansu zai cancanci ko kuma zai jibinci gudanar da aurensu, ma'ana nauyi zai dawo akan uba, tunda dai shi uba ne a gare su, wanda ya rasu dan uwansu ne, shi kuma wanda ya rasu ɗa ne ga ainihin shi wannan uba ɗin, sannan shi wanda ya rasu yana da uwa, to su sai su hana uwar ta ci 1/3, su tura ta zuwa cin 1/6, sauran abin da ya rage kuma uba sai ya kwashe gaba ɗaya, saboda gaba ɗaya ciyarwa za ta koma ƙarƙashin ainihin uba ne, kuma dama ƙarƙashin uba take. Don haka idan al'amarin aurensu ya taso, shine zai gudanar da wannan. Wannan wani abin da wasu malamai suka faɗa ne na hikima daga cikin hikimomin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wannan gadon bisa ga wannan tsarin. Amma dai ko mun gano hikima ko ba mu gano hikima ba, tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dangane da gado shi za a bi, ko ka fahimci hikimar ko baka fahimta ba, ko ka gane azancin ko baka gane ba, wannan matsalar ka ce, ba matsalar ayoyin Alkur'ani mai girma ba ne. Su ayoyin Alkur'ani idan suka zartar da wani hukunci bi ake, kawai abin da za a ce sami'ina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ina fata an fahimci wannan. Allah maɗaukin sarki ya gane da mu. To mataki na uku shine matakin gadon ainihin ma'aurata.
Za mu ga cewa kamar yadda ayoyin suka yi bayani, idan aka mutu aka bar miji zai cancanci rabin dukiya idan wadda ta mutum bata bar ɗa ba. Idan kuma ta bar ɗa zai cancanci 1/4 na dukiya. Idan kuma ita ce ta mutu wato idan shi ne ya mutu za ta cancanci 1/4. Idan ba ya da ɗa, in kuma yana da ɗa za ta cancanci 1/8. Wannan shine abin da Ubangiji ta'ala ya tsara. Sai suka ce wa ta'khudhu al-mar'atu rubu'a ma taraka zawjuha idza mata wa lam yakul lahu walad, fa in kana lahu waladun falaha ath-thumnu mimma taraka, wa sawa'an fi ath-thumni aw ar-rubu'i az-zawjatu aw az-zawjat. Duk ɗaya ne, mace ɗaya ce ko kuma mata ne da yawa, za su cancanci wannan kasan da za a ba su. Idan mace ɗaya ce za ta ɗauka ita kaɗai, in kuma sama da ɗaya ce za su tattaru gaba ɗaya su raba wannan abin da aka ba su na rabansu, za su yi tarayya a cikin shi. An fahimci wannan ko? Wannan shine mataki na huɗu a cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Mataki na biyar shine gadon ƴan uwa li'ummai. Allah maɗaukin sarki ya bayyana shi a cikin wajen ƙarshe-ƙarshen aya. Idan mutum ya mutu baya da ɗa, sannan baya da uba, za a gaje shi a matsayin kalala. So a nan wato yana da ‘yar uwa ko ɗan uwa, to kowanne ɗaya daga cikinsu ne aka bari, to za a ba shi 1/6. Wato nan ana nufin li'ummai banda li'abbai, saboda su li'abbai bayan lissafin da Allah ya faɗa nasu a ƙarshen sura, kuma cikin lissafin da Allah ya faɗa za ku ga suna shiga cikin ainihin wato asibai. Don haka sai ya zama waɗanda ake magana a nan waɗanda dama wannan alaƙa ce ta shigo da su a wannan tsarin. Kuma Allah yana da hikima sai ya tausaya musu, saboda idan ka kalli kamar yadda muka bayani a farko, ka kalli ‘yan uwa li'ummai, ka kalli ‘yan uwa li'abbai, ka kalli ‘yan uwa shaƙiƙai, za ka ga waɗanda suka fi nesa da su ci gado, saboda wato hanyoyin cin gado ta ɓangaren maza sun fi ainihin yin ƙarfi sama da hanyoyin cin gado ta ɓangaren mata. Kun fahimci matsala? So don haka tunda suna da wannan raunin sai Ubangiji ta'ala ya gabatar da su, a wanda akwai matsaloli da dama waɗanda malamai suke ta saɓani a kai. Akwai matsala ta almushtaraka da wadda wasu ke ce ma alhimariya. To bayan waɗannan matsaloli da Allah maɗaukin sarki ya ambata, sai Allah maɗaukin sarki ya ambata wato hukuncin wasiya. Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw daini. A nan Allah ya gabatar da wasiya akan bashi, duk da mun riga mun yi wannan bayanin cewa azancin da malamai suka faɗa, duk da cewa akwai ijma'i na malamai da kuma hadisi da ya tabbata a cikin riwayar al-Imam Ahmad da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Ibn Majah, wanda malaman tafsiri da dama sun yi wannan magana daga Ali ibn Abi Talib, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda, daidai faɗar Allah madaukakin sarki min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, ya ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qada bid-dayn qabla al-wasiyya, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hukunci da cewa za a fitar da bashi kafin a ba da wasiya. Mun fahimci matsala? To hikimar ita ce wadda malamai suka faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gabatar da wasiya ne a nan akan bashi, tare da kuma ya sa annabin shi ya yi hukunci da gabatar da bashi akan wasiya, saboda shi bashi yana da lizumtuwa akan wanda ya ci bashin, sannan kuma yana da wanda zai bi shi a zo a amsa. Ita kuma wasiya ba ta da wanda zai bi ta. Wani lokaci ma ana samun wato gardandami wajen abin da yake da alaka da maganar wasiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karkare waɗannan ayoyi da muka karanta da wani salo daban-daban. Daga cikin wannan salo a aya farko, Allah ya karkare ta da cewa aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, da iyayenku da kuma ‘ya'yanku ba ku san wanne ne zai fi kusa ba wajen yin amfani a gare ku. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. To wannan sai ya zama kamar yana da wani saƙo na musamman ko kuma wasu saƙonni na musamman. Saƙo na farko, za mu ga akwai wata faɗakarwa irin wato wadda Alƙur'ani mai girma yakan yi wajen ƙoƙarin lallashin zukata Dangane da irin wannan abin da yake da alaƙa da farilla ko kuma waɗannan dokoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara na abin da za a fitar na gado. Domin kamar yadda muka gabatar a farkon tafsirin cewa mutane da dama suna da mabambancin kallo da tunani dangane da iyayensu ko 'ya'yansu idan da za su mutu su basu. Wani lokaci wasu za ka ga suna ƙoƙarin fifita iyaye, duba da cewa ga nassoshi sun zo cewa haƙƙin iyaye na da daraja, haƙƙin iyaye na da kaza, manzon Allah ya tsoratar, manzon Allah ya faɗakar, ya ja hankali, ayoyi na Alƙur'ani, hadisai na manzon Allah. To sai su riƙa ji a ransu cewa iyaye suna da wani fifikon da ya kamata idan da son samu ne su ɗauki wani kaso mai tsoka na gado su ba su. Wasu kuma za su kalli 'ya'ya. In ku kalli zamantakewa ta al'umma, wani ya fi son iyayen shi akan 'ya'yan shi, wani kuma ya fi son 'ya'yan shi akan wa? Akan iyayen shi. To kuma ka'ida ta rayuwa, wanda ka fi so za ka fi son kuma abin alkhairi ya tai zuwa gare shi. To sai Allah Maɗaukakin sarki a kafin ya ce wannan abin wajibi ne da Allah ya tsara, dan kada ku ji kamar, domin in Allah ya ga dama yana iya ba da umarni kai tsaye, ko ka yadda ko kada ka yadda, kamar yadda muke bayani. To amma wani lokaci Allah yakan yi wani abu domin ya ɗan tausasa zuciyarka, ya sa ka ɗan shiga cikin wani yanayi na samun natsuwa da jin daɗi akan cewa Allah ya kalli matsalarka a matsayinka na ɗan adam, kuma ya jingina maka wata buƙata wadda kana kai ma tana yiwa ya zama ka bukatu zuwa gare ta. Allah ya ce ba ku sani ba iyayen ko 'ya'yan wanne ne zai fi muku amfani. Ai galibi dai idan mutum yana son ya amfanar, yakan so shi ma ya zama ya amfana, ko ba haka ba? To Allah sai ya bayyana wannan. Daga ƙarshe Allah ya ce faridatan min Allah, wannan wata farilla ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala da Allah maɗaukin sarki ya tsara. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan, za ka lura ita matsalar ina wannan ƙadiyya matsala ce wadda Allah maɗaukin sarki ya tsara ta akan wata maslaha ta musamman wadda take da alaƙa da kusanci a tsakanin juna, wanda addinin musulunci ya kalli wannan. Shi yasa wannan kusancin Ubangiji ta'ala ya tsara shi bisa ga wannan tsarin, kuma ya gabatar da gado bisa ga yadda ya gabatar da shi. Sannan abu na uku a ƙarƙashin wannan ƙarƙare wannan aya mai albarka shine Allah ya tabbatar da cewa shi masani ne, kuma ba zai gushe ba, yana cikin sani. Ya sani, ya san ku, ya san iyayenku, ya san 'ya'yanku, ya san abin da kuke ciki a matsayinku na halittu a gare shi, ba abin da bai sani ba naku. Don haka kenan bisa ga sani da ilimi da ƙwarewa da sanin ya kamata da kyakkyawan tsari ne ya tsara yadda za a ba kowa haƙƙin shi a cikin wannan dukiya. Kun fahimci wannan? Da haka wato wannan ƙarƙarewar ta cewa ba ku san wa zai fi muku kusanci ba. Sannan Allah ya ce wani abu ne da Allah ya tsara na wajibi, haka za a yi shi. Sannan sai Allah ya ce shi masani ne mai hikima. Ma'ana cikin sanin shi da hikimar shi ta sa zai tsara abin da ya dace kuma ya ɗora komai a wurin da ya dace. Don haka ka natsu da cewa Ubangijin da ya tsara wannan gado ya tafiyar da shi bisa ga wannan kyakkyawan tsarin, to ba wai jahili ba ne. Sannan banda ba jahili ba ne, kuma ba jahili ne game da kai ba. Sannan kuma yana kallon maslaharka, sannan yana da ƙarfin iko a kanka. Idan ka kalli maslahar wadda Allah ya kalla ya maka bayani a kanta, sai ka samu natsuwa. In ma baka kalli wannan maslahar ba, to ka kalli tilashin Allah yana da ikon ya zartar da komai a kanka. Mun fahimci wannan? To idan ya zartar kuma dole ne ka yarda da cewa Allah yana da hikima, yana da cikakken ilimi akan abin da ya gudanar subhanahu wa ta'ala. Ina hangen ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu dan karkare bayani dangane da cikwashin abin da ya rage na ƙarshen waccan ayar, wanda shi ma ɗan bayani ne haka takaitacce, wanda insha Allah ta'ala zai mana amfani. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya karɓi ibadan mu a cikin wannan wata mai albarka, ya tabbatar da digadigan mu akan imani da aikata aiki na ƙware, ya yafe mana kurakuran mu, ya ba mu cikawa da imani idan ajalin mu ya iso. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu
‘Ya'yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anansu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba.